Najeriya ƙasar ɗan baba, amma 'yan mama ne suke juya ta, domin kimar bazawara ta fi ta matar aure. Agola ya fi ɗan masu gida. Ita ce ƙasar da 'yar dandana hawa GLK, mai halin ƙwarai tana bisa jaki, baƙi da tsaro, 'yan ƙasa na tsoro. 'Yan ƙasar waje a basu kyautar mota, 'yan ƙasa kuma a basu bashin keke. Ita ce ƙasar da biro zai ɗauki abin da ko jirgin ruwa ba zai kwashe ba. Attajirar ƙasa da neman bashi, kuma bashin kuɗin ruwa ba fashi. 'Yan ƙasa na tono, 'yan cirani na kwashewa, shugaban ƙasa ya yi rance, gwamnoni da zubin adashe, waɗanda ya kamata ku gansu a ɗaure su ne suke rabon motoci da rabon tarin ɗaruruwan miliyoyi da nufin neman ragamar mulkin ku. Ku da kanku ku ɗauki gaushi ku je ku saka a cikin ciyawa, sai bayan gobara ta tashi sai ku yi wa Allah ƙarya akan abin da ku ne sababi. Najeriya tudun tsallakar mai laifi, wadda ya gina gida in ya zagi ɗan haya ya kwana a ɗaure, shi kwa ɗan haya in ya ga dama sai ya mari mai gidan a kuma ƙwace gidan a bashi tukuici kyauta. Ƙasar da talaka zai ɗauki kyautar rago ya ba wa ɗan takara, shi kuma ya fita neman rogo. Najeriya matsugunin 'yan wasan kwaikwayon da babu irinsu. Ita ce ƙasar da za ta ba da kyautar sutura ma wasu alhalin tana ganin 'yan ƙasa a tsiraice. Giwa mai kokawar ta shanye ruwan da aka zuba shi domin kaji, mai sojoji sama da 100,000 da makamai, amma ta tafi neman a ba ta taimakon 'yan banga su magance mata matsalar 'yan fashi da makamai. Domin akwai abun dubawa, ka ga mai gadi ya banƙara kaza yana ci a kan teburin gadinsa, amma kuma 'ya'yan mai gidan su fita da kwano su je waje su anso awara. Amma fa gashi har ta doshi shekara 70 ma, an rasa bakaniken da zai kunce ko da tayarta a ɗaura wasu a ja ta zuwa gareji, ballantana ma a buɗe injin a san meye matsalarta.